Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Mimbarin Ramadan. Shirin da ke gayyato malamai su ɗare kan mumbari da za mu tattauna da su a kai, musamman akan wani maudu'i na musamman da za mu tattauna. Babban malamin namu ya samu damar shigo a cikin shirin, Sheikh Abubakar Abdullahi Gora na Maye. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala iso lafiya.
Alhamdulillah.
To ba tare da tsawaita shimfiɗa ba ko wani bayani, jama'a da suke tare da mu a cikin wannan shiri an san dai muna magana ne akan abin da ya shafi falalan zikiri, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Malam ya fara mana magana akan abin da ya shafi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai tsaye za mu shiga gaba na gaba.
To alhamdulillah, in ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Salman al-Farisi sai ke cewa fastaksiru fihi min arba'i khisali.
Na'am.
Ku yawaita ɗabi'o'i guda huɗu a cikin watan Ramadana.
Na'am.
Sai ke cewa khaslataini tardauna bihi ma rabbukum. Ɗabi'o'i guda biyu daga cikin hudun suna jawo muku yardan Allah.
Haka. Gaskiya.
Suna sa idan bawa ya ce ni fa babban abin da nake guri a rayuwa ta Allah ya yarda da ni, to ga wasu ɗabi'o'i guda biyu da Annabi ya ce in dai kana yin su zaka samu yarda Allah.
Haka. Guda biyu. Yardan Allah.
Kuma a cikin Ramadana ne ko a wajen Ramadana.
Madana.
Sai ke cewa wa ammal kaslataini tardawna bihi rabbukum, amma ɗabi'o'i guda biyun nan waɗanda suke sanya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda da ku, fa shahadatu Allah ilaha illallah.
Allahu akbar.
Yawaita faɗar wannan kalma ta la ilaha illallah.
Na'am.
Don abdalu zikiri hiya la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Don Annabi ya ce abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa ko nake faɗa da annabawa da manzannin da suka gabaci zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine la ilaha illallah.
Allahu akbar. Na'am.
La tatruku zamban wala yasbiquha amalun. Ita la ilaha illallah ba ta barin zunubi faɗarta. Kuma wala yasbiquha amalun, ba kuma wani abu na zikiri da zaka ambata wanda ya fi la ilaha illallah.
Na'am.
In ka duba makon da darasin mu da ya gabata, kaga mun yi bayanin cewar ita la ilaha illallah din da muke ganin ta, daga cikin fa'idarta tana tunkuɗe wa mutum damuwa ɗaiɗaiɗai har 90, musibobi da bala'uka har 99. Ƙaramin musiba da bala'i da faɗan la ilaha illallah yake tunkuɗe mu abucin faɗarta ita ce damuwa.
Gaskiya ne.
Damuwa. To in ka duba kuma a girman rayuwar ɗan adam zaka ce menene fi damuwa girma a wurin su, zaka ce babu.
Babu.
To zahiri la ilaha illallah in kai kana yawaita faɗanta zaka sami yardar Ubangiji, za ta kankare maka zunubanka, sannan ba za ta bakka da zunubi ba, sannan za ta daga darajarka. Kuma Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum, ku sabanta imanin ku bi qauli la ilaha illallah. So duk lokacin da mutum ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kamar ya sabanta imanin sa ne. Wata rana akwai ba in kana faɗan la ilaha illallah kullum kana renew.
Updating ɗin shi.
Wani ba game da kakanmu a ce mahaifi babban malami na ƙasa marigayi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi.
Na'am.
Wani ya taba zuwa suna tattaunawa, sai ce ma malam yanzu ya fita musulunci, ya kafirta. A madadin malam ya tsaya ya jayayya da shi, kawai yana faɗa ma Sheikh Gumi haka sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ce yanzu na musulunta ko? Ya ce ka gani ko? To ka duba yadda ko da a ce kuskure ko wani yanayi zai sa din in ma abin da wani kaza to haka ne. To kullum kana yi wata la ilaha illallah imanin ka yana sabunta. Yana sabunta. Abu na biyu shine wastaghfirunahu, yawaita neman gafar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuke istighfari. Istighfari duk wannan fa musibobi da ake maganan nan fa cewa ga bala'i cuta kaza, ga bala'i cuta kaza, wallahi malam duk mutum da ya riƙe waɗannan ababe Allah zai tunkuɗe mishi wannan musibin, ba ma zai gansu ba. Ba ma zai gansu ba. Ba ma zai gansu ba. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka yi bayani a darasin mu da ya gabata a baya, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya riƙe salatin Annabi ya isan maka ga duk abin da yake damunka.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da ke damun a rayuwarka ka riƙe salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wannan salati gare ni ya isan maka akan wannan damuwa.
Gaskiya ne.
To mene ko me shi ba sai na ce cuta kaza ba, in dai ka riƙe salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wannan cutar, ya fi ƙarfin wannan damuwa.
Gaskiya ne. Damuwa.
To haka nan kuma za ka ga cewa haka shi ma istighfari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku yawaita istighfari, kuna tuba zuwa ga Allah. Idan kuna yin haka za ku samu soyayyar Allah, za ku samu soyayyar Allah, za ku samu yadda Allah, za ku samu gafarar Allah. Istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadudun. Ku yawaita neman gafarar Ubangiji, kuna tuba zuwa ga Allah. Lalle Ubangiji na rahimun, mai jin kai ne, wadudun, mai nuna soyayya ne. Kana neman yarda Allah ne, kana son Allah ya soka, kana son ka samu fita daga kowane irin kangi a rayuwa, yawaita istighfar, yawaita neman gafarar Ubangiji. Mu duba Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, da al-iqraru bizambi ya fita daga kangin da yake ciki, wanda ba sai mun ka doguwan kissan ba, amma ya tsinci kansa a cikin teku, a cikin cikin kifi, a kasan teku kuma, A cikin ruwan nan, a ƙarƙashin ƙasar ruwan nan, sai ya ji halittun Allah suna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Haka ne.
Sai ya fara ta'ajibin nafs, yana mamaki nan a cikin ruwan nan akwai wata halitta ne mai magana?
Magana.
Kawai shi ma sai kama wannan ambato. To da wannan ambato ne Allah ce falawla annahu kana minal musabbihin labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da bai kasance daga cikin masu tasbihi ba kafin shigar su cikin wannan hali, da ya dawo a cikin wannan kifi har zuwa ran tashin alkiyama. Amma saboda wannan ambato na la ilaha illa anta inna subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai Allah ya tsiratar da shi daga wannan damuwa.
Damuwa. Gaskiya ne.
وظنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات الله إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Allah ce da wannan zikiri, wannan ambato da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yayi, da wannan muke tsiratar da masu imani. Wannan daraja na wannan zikiri bai tsaya zuwa ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ko kai kanka ka shiga kowane irin kangi, kowace irin damuwa, wallahi hatta halin da muke ciki a yanzu, idan ka riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai tsiratar da kai. Domin wani abu da za mu ƙara fahimta, mutumin da mutum ne manzo, mutum manzo, dalili ya kama ba a ce ban mutane ba ya ba su, ya zo ya shiga teku, jirgi ba zai wuce ba sai ya fada teku, saboda al'adar mutanen nan jirgin ruwan in akwai gudajjen bawa, jirgin bai ci gaba da tafiya, so dole sai wannan bawa ya fita daga cikin wannan jirgin ruwa ya faɗa teku kafin ya yi gaba. Aka zo suka duba wasu wasu suka ga babu wanda ya kama da bawa cikin su. Daga ƙarshe sai suka ce fasaha mafakana minal mudhadin. Sai ce to ayi ƙuri'a. Sai kuma ƙuri'an ta faɗa kan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, cewa shine gudajjen bawan da ya bar ubangijinsa, saboda Allah bai ce ban mutanen ba. Sai kamar ba za su imani ba, abin ya zama jidali kawai, sai ya ce bar kawai tafiye shi. Fa zanna Allah na qadir alaihi, sai ya tsammanin ba za mu zama masu kamawa ba za mu zama masu kuntata zuwa gare shi ba. Sai ya tsinci kansa a cikin cikin kifi. Wani ciwo ne ya wuce ka fada teku? Duhu na farko, daga nan kifi irin kattan kifayen nan ya zo kawai ya haɗe ka.
Gaskiya ne.
Yau ko kifi ko maciji in ya haɗe mutum, duk fa kamar narka ƙasusuwan mutum suke yi gabaki ɗaya fa mana.
Gaskiya ne.
Amma daga ƙarshe mene?